Na faɗa, yau ɗin nan za a yi kwanan musaffa insha Allah, wanda za mu ɗan sassaka wani yanki a cikin channel na WhatsApp. Za a ɗan yi bidiyo a ɗan sassaka a dinga gani insha Allah. Na ga saƙonninku kuma duk za a shigar, Allah ya datar da mu. To wannan abubuwan da za mu kula da su kenan a ranar sallah. Abubuwan da za mu kula da su a ranar babbar sallah, wato gobe kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da shan ruwa, fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadu, Allah ya maimaita mana albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mun dace. Akwai wanda suka rubuto da saƙonnin addu'o'i da suke nema a taya su da su daban-daban, masu ciki, masu addu'ar kasuwanci, tarbiyyar yara, maza masu yi wa mazajen su addu'a, shauransu dai na gaggani da yawa. Kuma kamar yadda na faɗa, yau ɗin nan za a yi kwanan musaffa insha Allah, wanda za mu ɗan sassaka wani yanki a cikin channel na WhatsApp. Za a ɗan yi bidiyo a ɗan sassaka a dinga gani insha Allah. Na ga saƙonninku kuma duk za a shigar, Allah ya datar da mu. To wannan abubuwan da za mu kula da su kenan a ranar sallah. Na farko shine a yi wanka kafin a tafi masallacin. Kuma kun sani sallar idi tana ɗaukan mata da maza duka ana zuwa. Sannan shi wannan idi ana so kar a ci komai sai bayan an dawo. Sannan idan an dawo ɗin, ya zamana in son samu ne, to abin da za a ci ya zama daga layyar za a ci idan mutum ya yi layyar. Idan abin bai yiwu ba, to sai ba laifi in bai yi layya ba, ba laifi kafin ya fita ya ci, kuma babu laifi in ya dawo ya ci wani abu. To sannan an so yin kabarbari ranar idi saboda faɗin Allah: wal tukmilu iddata wal tukabbirullaha ala ma hadakum. Akwai fuskoki na yin kabarbarin. Akwai wadda Ibnu Abi Shaiba ya rawaita da sanadi ingantacce daga Abdullahi dan Mas'ud cewa yana yin kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana son wannan kabarbarin a ranakun yanyanin nama ake cewa duk gurbin sallah a dinga yin su. Akwai riwaya da ta zo da Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar walillahi alhamd. Ala ayyi halin dai, Al-Qurtubi da ya kawo fuskokin kabarbari da ake na idi ya ce kai kowanne kai ma dai yayi. Yawwa. To sannan yana daga ladabban idi ana so a taya juna murna, an sakko ayi murna, Allah ya maimaita, Allah ya karɓa, Allah ya ji kan magabata, Allah ya kaza, ai ta gaisawa ana yi wa juna murna. Sannan ana so a yi ado sanda za a tafi, a sa kaya masu kyau. Ya inganta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ware tufar da zai yi sallan idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah da sallar juma'a alaihi salatu wassalam. Saboda haka ana so kuma hanyar da ka tafi idi in ka tashi dawowa ka dawo ta wata hanyar. Yauwa, ka tafi ta wannan ka dawo. Sannan yanka, in son samu ne ka yanka abinka da kanka, ka ce bismillahi Allahumma bismillahi Allahu akbar Allahumma hadha minka wa laka, ko bismillahi Allahu akbar inni tawakkaltu ala inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah, sai ka yanka. Saboda haka ko bismillah kawai in kai ita ma ta isar maka. Sannan in son samu ne abin yankan a kasa shi uku, wani ka ci, wani kai sadaka, wani kuma kai zumunci. Kulu wa tasaddaqu wa waddakhiru. Saboda haka wannan dai a taƙaice shine abubuwan da za mu kula da su. Allah ya dacar da mu. Ma'assalam.